Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamar da Chadi, 4 kenan agogon TU da na Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
Jama'a barkanmu da wannan lokacin ga kanun labaran duniya. Ƙungiyar ECOWAS ko yawo ta sake ba da dama ga ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso da ganin sun koma cikinta yayin taron da suka kammala a jiya Abuja. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bujiro da wani shirin sasanta rikicin siyasar Libya domin buɗe ƙofa ga babban zaɓen ƙasar. Sabuwar gwamnatin Siriya da 'yan tawaye suka kafa na ci gaba da samun karɓuwa a tsakanin hukumomin ƙasa da ƙasa, yayin da shugaba Assad da 'yan tawayen suka kora ya faɗa a yau Litinin cewa guduwarsa daga ƙasar ba shirin abu ba ne. To ga labarin yadda suke. Taron ECOWAS karo na 66 da ya gudana a Abuja fadar gwamnatin Najeriya ya sake bayar da cikakkiyar dama ga ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar waɗanda ke ƙarƙashin mulkin soja a yanzu don ganin sun koma cikin ƙungiyar. Bayan da taron ya ce ƙasashen uku na da wa'adin har zuwa watan Yunin baɗi don sake nazartar matakin su na ficewa daga haɗakar. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da ya rage ƙasa da wata guda ƙasashen uku su kammala ficewa daga haɗakar a hukumance. Dangane da wannan ne muka tattauna da Abdulrahman Abu Hamisu, masanin siyasar ƙasa da ƙasa.
Wato ECOWAS ba wai ƙungiya ba ce ta dindindin wanda aka ce wai in ƙasashe suka shiga ba za su iya su fice daga ita ba. Abin da ya kamata a ce ECOWAS ta yi daga can baya da wayannan rikicin ya kunno kai shine kuma suka mai da ƙarshe, wanda kuma ita ce a tattauna da wayannan ƙasashen da suka ce sun fice daga ECOWAS. In sun so ɗin su dawo, ba su so ba a bar su. Ba dole ba ne shigar ECOWAS, zama cikin ECOWAS. Saboda haka ƙasashen nan suna da yanci su yadda suka ga dama da yancin su. In sun so su zauna ECOWAS, sun ba su so ba shi kenan a ƙyale su.
Abdulrahman Abu Hamisu, masanin siyasar ƙasa da ƙasa. To ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ECOWAS ta ce Najeriya ce ta ɗauki nauyin baki ɗayan kuɗaɗen gudanarwar ƙungiyar daga shekarar 2023 har zuwa watan Yulin shekarar nan da muke ciki. Shugaban kwamitin gudanarwar ƙungiyar Umar Tura ne ya bayyana hakan a wajen taron ƙungiyar karo na 66 da ya gudana a birnin tarayya Abuja. Tura ya ce kuɗaɗen da Najeriya ta zuba sun kai dala biliyan 85 da miliyan 54. To a Najeriya babban bankin ƙasar CBN ya yi iƙirarin cewa ya fitar da kashi 94.0 na yawan kuɗaɗe da ya buga. Kalaman da ke zuwa a daidai lokacin da ƙarancin takardun kuɗi ke ci gaba da ta'azzara, wanda tuni ya haifar da babbar illa ga ƙananan kasuwanci da hadar yau da kullum, musamman a yankin arewacin ƙasar. Dangane da wannan ne muka ji ta bakin masana kan ko me ke ta'azzara wannan matsalar, Dr. Isa Abdullahi, masanin tattalin arziki, ga kuma abin da yake cewa.
Gaskiya kasuwanninmu na ƙauyuka fa suna neman fasa ruguje fa. Mutanen ƙauye fa da yawan su fa ba su da asusun banki fa. A cikin 100 wallahi 90 da wani abu ba su da asusun banki. Saboda haka ba su ma san meye account ba. In mutum ya zo ya ce musu ma wai a timin shi transfer, ganin shi suke ma so ko dai ya haukace ne. Su ba san wannan ba. A ba su wuri ga waina su bayar. Su ga kuɗi ga kaya da za su siyar. Saboda haka matuƙar ba a kawo musu ruwan kuɗi an basu ba, to an nakasa kasuwannin nan, an hana cinikayya a ƙauyuka, an hana saya da sayarwa, an hana kayan noma a je a samu riba a cikinsu, an hana kuma a sayar da dabbobi, an hana a yi sana'a na ƙauyuka waɗanda ake yin su. Saboda haka dole a duba a ga wannan waje.
Dr. Isa Abdullahi, masanin tattalin arziki a Najeriya. To aƙalla mutum 20 suka mutu, galibi mata da yara, sakamakon kifewar kwale-kwale da suke a ciki a kogin Benue a ranar Asabar da ta gabata. Jami'ar hulɗa jama'a ta rundunar 'yan sandan Benue SP Catherine ta faɗa jiya Lahadi cewa jami'an ta su yi nasarar tsamo gawarwaki 20 daga ruwa, yayin da aka ceto wasu mutum 11 da rai. Rahotanni sun ce mutanen da lamarin ya rutsa da su na kan hanyar su ta dawowa daga Doma a jihar Nasarawa, inda suka je cin kasuwa. Rahotanni daga Najeriya sun ce sojojin runduna ta ɗaya da ke yaƙi da 'yan ta'adda su yi nasarar cafke wani babban ɗan ta'adda da ake kira Bako Wurgi ko kuma Baka na Garba, da ake zargi da hannu wajen kisan gillar sarkin Gobir na Sabon Birni Alhaji Isa Muhammad Bawa. Faruk Muhammad ya bai haɗa mana wannan rahoto.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai ba mu samu magana da ɓangaren soji ba, amma rahotanni da suka cika kafafen haɗa labarai sun tabbatar da kamun ɗan ta'adda Bako Wurgi Da ya sulala ya je wata asibiti a Shinkafi ta jihar Zamfara domin jinyar wasu raunukan da aka ce ya sama sanadiyar harbin bindiga. Rahotanni dai sun tabbatar da cewar Baka na Garba na ɗaya daga cikin 'yan ta'adda da suka yi garkuwa da marigayi sarkin Gobir Alhaji Isa Muhammad Bawa. Ga dai ta bakin wasu mutanen Sabon Birni.
Duk wani cikakken ɗan Sabon Birnin Gobir to yana farin ciki da kama wannan bawan Allah, kuma muna fata cewa wannan bawan Allah ya fuskanci hukunci.
Mudassir Maina na ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayi sarkin Gobir da 'yan ta'adda suka kashe, ya kuma ce su ma a ta iska suka ga labarin, amma ba wanda ya tuntuɓe su.
Saboda ko mu abun saman yana mun ka gane. Duk lokacin da Allah ya karɓi marigayi, tun lokacin da babu wani abu wanda an ka sake ci mana gaya ana yi. Kaga abun da muke ɗauka an yi ko oho da komai. Kuma da an ka ce an kama shi, mu da ɗaya ne da wasu abin ga babu wani wanda an ka sama an ka ce ga wani abu wanda an kai an hakamawa ne. To kaga bai kamata don mun ga wannan abu ba mu ko mu ɗauka a matsayin cewa awo lalle tabbas da gaske na.
Idan ana iya tunawa dai, 'yan ta'addan sun yi garkuwa da marigayi sarkin Gobir ne a ranar 9 ga watan Yuni, suka kuma kashe shi a ranar 22 ga watan Agustan bana. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To a jamhuriyar Nijar a ɗazu ne aka yi jana'izar sarkin Difa Kazalma Mamadu Abba Kyari, wanda ya rasu a jiya Lahadi yayin wani haɗarin mota a kan hanyar Jajeri zuwa Gudumariya, kamar yadda iyalansa suka sanar. Sarkin ya gamu da ajalinsa ne kan hanyarsa ta zuwa bikin naɗin sarkin Gudumariya da aka tsara yi a jiya Lahadi. 'Yan bindiga masu iƙirarin jihadi da ke mubaya'a ga ƙungiyar Alka'ida na ci gaba da yi wa garin Lere na jihar Timbuktu arewacin Mali ƙawanya. Rahotanni sun nuna cewa tun ranar 29 ga watan Nuwamban da ya wuce mayaƙan suka killace yankin da ke a kilomita 60 a iyaka da Murtaniya. A halin da ake ciki, shiga Lere na zama babban ƙalubale ga mazauna yankin. Tsohuwar dubara ce da 'yan ta'addan suka jima suna amfani da ita a duk lokacin da suka karɓa iko da wani yanki a arewa da kuma tsakiyar Mali. Shugabannin ƙasashen Afirka ta tsakiya sun fara sauka a birnin Duwalan Kamaru domin halartar taron ƙungiyar raya tattalin arzikinsu CEMAC da za a buɗe a wannan Litinin. Shugaban gwamnatin kwankwariyar Gabon Brice Nguema ya fara isa Kamaru a jiya Lahadi, sannan Teodoro Obiang na Equatorial Guinea ya biya masa baya. A madadin shugabanni, Chadi da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun aike da wakilansu ne a taron. To ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bullo da wani sabon shin warware matsalar siyasar ƙasar Libya domin ganin an gudanar da zaɓe. Nasiru Sani ya haɗa mana wannan rahoto.
Harkokin siyasar ƙasar ta Libya sun fuskanci kafar angulu ce tun bayan da aka fuskanci matsala a zaɓen watan Disambar shekara ta 2021 sakamakon hatsaniyar da ta kaure akan dacewar wanda ya kamata ya tsaya a cikin manyan 'yan takarar ƙasar. Shugabar shirin na Majalisar Ɗinkin Duniya Stephanie Kure ta bayyana cewa sabon kwamitin ƙwararru ne zai yi aiki wajen nemo hanyoyin da suka dace. In ba mance ba, majalisar ce ta kafa gwamnatin haɗaka ta ƙasar ƙarƙashin jagorancin Firayim Minista Abdulhamid Aldabaiba tun a shekarar 2021, amma majalisar dokokin ƙasar ta amincewa da hakan, a yayin da Aldabaiba ya lashe takwabin cewa ba zai miƙa wuya ga sabuwar gwamnatin ba tare da gudanar da zaɓe a ƙasar ba. Ƙasar ta Libya ta kasa samun cikakken kwanciyar hankali tun bayan barkewar boran da ƙungiyar tsaro ta NATO ta marawa baya a shekarar 2011, wacce ta tantsama tsakanin ɓangarorin gabashi da yammacin ƙasar, inda gwamnatocin da ke hamayya da juna ke gudanar da mulki a yankunan da ke ƙarƙashin ikonsu tun daga shekara ta 2014.
To mutane da dama ne ake fargabar su rasa ransu sakamakon karfafar guguwar Chido da ta afkawa tsibirin Mayotte da ke kusa da tekun Indiya mallakin Faransa, inda ake ta ƙoƙarin tura kayan agaji da jami'an domin gudanar da aikin ceto. Da farko dai mutane 14 ne wata majiyar tsaro daga yankin tattabartawa kamfanin dillancin labaran Faransa ya fi mutuwarsu, kafin daga bisani rahotanni su nuna cewa adadin ya ƙaru. Ƙungiyar Human Rights Watch ta zargi mayaƙan FSR da ƙawayenta da aikata laifukan cin zarafi ta hanyar yin lalata a kudancin ƙasar wato Sudan, inda ɓangarorin biyu ke ci gaba da fafatawa. Ta cikin wani rahoto da ta wallafa a wannan Litinin, ƙungiyar ta gabatar da gwamman hujjoji na laifukan fyaɗe kan tsofaffi da 'yan mata 'yan shekaru tsakanin 7 zuwa 50 a duniya da bautarwa waɗanda aka aikata a kudancin Kordofan da rikici ya ɗaiɗaita. Ƙungiyar SPLM ke da galibin ikon kudancin Kordofan da wasu yankuna na lardin kogin Nilu. Kotu a Mauritius ta soke sammacin kama tsohon daraktan babban bankin ƙasar Dawud Rawat da gwamnatin ƙasar ta fitar a shekarar 2015.
Ranar Lahadin da ta wuce ne tsohon manajan bankin ya gurfana a gaban kotun bayan dawowarsa daga Faransa inda ya je jinya. Rundunar 'yan sandan Mauritius na tuhumar tsohon daraktan babban bankin da laifukan halasta kuɗaɗen haram da sama da faɗi da dukiyar jama'a. To sabuwar gwamnatin Siriya da 'yan tawaye suka kafa bayan kifar da shugabancin Bashar al-Assad na ci gaba da samun karɓuwa a tsakanin hukumomin ƙasa da ƙasa. Inda a baya-bayan nan ƙungiyar tarayyar Turai ta tura tawaga don ganawa da sabon shugabancin ƙasar ta Siriya. Nura Ado Suleiman ya haɗa mana wannan rahoto.
Wannan mataki dai shine mafi girma da EU ta ɗauka a ƙoƙarin gyara alaƙa da HTS, ƙungiyar da a baya Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana a matsayin ta 'yan ta'adda saboda ƙawancen da ta taɓa yi da Alka'ida. Babbar jakadiyar EU ɗin kan manufofin tsaro da sauran harkokin ƙasashen ƙetare Kaja Kallas ta ce dole Hayat Tahrir al-Sham ta gamsar da duniya ta hanyar maido da zaman lafiya a Siriya kafin a kai ga cire ta daga cikin ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Bayan kifar da gwamnatin Assad ne dai HTS ta naɗa Muhammad al-Bashir a matsayin sabon firayim minista, yayin da jagoranta Abu Muhammad al-Julani da ya koma ainihin sunansa na Ahmed al-Shara ke a matsayin shugaban ƙasa, waɗanda za su jagoranci gwamnati riƙon ƙwarya har zuwa watan Maris mai zuwa. To sai dai za a iya cewa bata canza zani ba a ɓangaren Isra'ila duk da wannan sauyi da ake gani, domin a ranar Lahadin da ta gabata Isra'ilar ta ce har yanzu 'yan tawayen na nan a matsayin barazana gare ta.
To tsohon shugaban Siriya da gungun 'yan tawayen suka kora daga mulki Bashar al-Assad ya ce makafar da 'yan nema a Rasha ba shirya abu ba ne saɓanin abin da aka yi tayatawa a shafukan sada zumunta. Bashar Assad da a wannan ne karan farko ya ɗauki magana tun bayan korarsa da 'yan tawayen ƙarƙashin jagorancin Hayat Tahrir Sham suka yi daga mulki ranar 8 ga watan Disamba. Ya faɗa a wata hira da kafar Telegram ta fadar Kremlin a wannan Litinin cewa bai gudu daga ƙasar ba sai da 'yan tawayen da ya kira 'yan ta'adda suka ƙwace iko da birnin Damascus. Hukumomin leƙen asirin Ukraine sun tabbatar da mutuwa ko raunata dakarun Korea ta Arewa aƙalla 30 yayin fafatawa da dakarun Rasha a yankin Kursk a ƙarshen mako. Majiyoyin sun ce akalla sojojin Koriya ta Arewa 10,000 ne ke taimakawa takwarorinsu na Rasha a faɗan da suke gwabzawa da dakarun Ukraine a yankuna daban-daban. Shugaban Amurka Joe Biden da mataimakiyarsa Kamala Harris sun bayyana a bainar jama'a a ranar Lahadi don nuna godiya ga waɗanda suka taimaka musu da gudunmawar kuɗaɗe da suka yi amfani da su wajen yaƙin neman zaɓen watan Nuwamba da suka gaza samun nasara. Kana suka buƙaci 'yan jam'iyyar Democrat su ci gaba da gwagwarmaya akan manufofinsu. Ga kaɗan daga cikin jawabin mataimakiyar shugaban Amurka mai barin gado Kamala Harris.
With your help, we brought together people from
Da taimakonku mun tattaro mutane daga kowane fanni na rayuwa kuma daga wurare daban-daban, kuma duk sun haɗa kai saboda matuƙar ƙaunar ƙasa, kuma gaba ɗayansu na samun ƙwarin gwiwa daga marari da farin ciki a gwagwarmayar da muke don ceto makomar Amurka. Kuma sakamakon jagorancinka da goyon bayanka, Kwamitin Kuɗi na Ƙasa ya gudanar da taruka sama da 700 a faɗin ƙasar kuma ta tara kusan dala miliyan 700.
Kalaman mataimakiyar shugaban Amurka mai barin gado Kamala Harris a cikin fassarar Abida Shu'aibu. To a Faransa yau Litinin ake kawo ƙarshen shari'ar da ake yi wa Dominique Pelicot, mutumin da ake zargi da gwangwazawa matarsa ƙwayoyi domin yi mata faɗe tare da sauran abokanansa da ya gayyata. Tun gabanin shari'ar dai, Dominique Pelicot mai shekaru 72 a duniya ya yi nadama abin da ya aikata na cin zarafin matar tasa tsawon shekaru 4 da suka gabata, inda a cikin wani sako da ya aiki ya nemi afuwar tsofuwar abokiyar zamansa tare da ya ba matakan jajircewa da ta daɗe tana yi. To a wannan Litinin kin ne Majalisar Dokokin Jamus ta Bundestag za ta fara kada kuri'a yanke ƙauna ga Firaministan ƙasar Olaf Scholz. Wannan dai na zuwa ne sama da wata guda bayan gungun da yake jagoranta ya kasa ɓarkata kataɓus a zaɓen majalisar dokokin da ya wakana a wannan ƙasar. Idan dai matakin ya yi nasara, to dole a kira zaɓe a watan Fabrairun shekara mai zuwa.